Don haka wannan yana daga cikin sharrin da Iblis ya tura mu akan shi wannan zamani na kabira. Sa'annan ga zina wadda ta yawaitu a cikin al'umma, yau ta zama ƙawa. Za ka same ta yara samari da ba su yi aure ba, ta zama ƙawa a cikinsu. Za ka same ta masu auren ma ba su kuɓuta ba. Za ka same ta kuma a cikin mata budare waɗanda ba su yi aure ba, kuma za ka same ta abin ya lalace har cikin mata aure. Akwai wanda ma cewa yake shi bai neman matan ma sai matan aure ko? Shi bai son wasu matan ma in ba na auren ba. Sannan da yawa mata sukan dawo ma mazajensu, wata ta fita ofis, wata ta fita kasuwa, wata ta fita biki, cewa an tare ta akan hanya ana yi mata magana. Ta ce matar aure ce, an ce ai ba illa ko ta aure ce. Da yawan mazaizai matansa sun faɗa musu haka. To zinar ta bayyana ko'ina, fasadin ya yi yawa. Ga 'ya'yan shegu na haihuwa ake yi ana zubawa cikin leda, ana kai cikin hanyoyin ruwa ana ajewa, ana kai wajen zube shara ana ajewa. Ga suna ana kai tsakiyar wasu hanyoyi tun da asuba a aji. Wani jinjirin ma kashewa ake yi, aje a turbuɗe. Barna ga ta nan ta yawaita ko'ina. Da yawan 'yan mata babu daren ba ne, da yawan 'yan mazan ko da suka aure ya lalata yarinya ta kai bakwai ko takwas. Don haka shi ma matar shi tana bisa wannan siraɗin, yanda ya lalata wasu shi ma za a lalata mishi tashi ko? To wannan barnan tana nan ta yawaitu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci bai zina lokacin da yake wannan zina yana mumini. Da ka je garin yin zina, imaninka zai kai kuka ga Allah, ya Allah ban iya zama cikin jikin da ake zina. Sai Allah ya ce mala'iku ku cire mishi imani. Sai a cire imani ya aje gefe. Da za ka mutu, da ka mutu ba tare da imani ba. To haka Iblis yake biye da mu. Akwai laifuffuka ga sunan birjik daban-daban waɗanda Iblis ke samu muna aikatawa. Akwai uququl walidain wanda ya zama ruwan dare. Nan gaba kaɗan muna nan tafe za mu ji yanda yara suke ƙuntata ma iyayensu. Ga shan giya wanda shi ma ya zama ruwan dare, wanda nan gaba kaɗan za mu ɗauke shi, shi ma za mu ji irin sharrin da ke cikin shan giya. Ƙalla ne za a turbuɗi, za a je a tono ƙabarin mashayi giya, face ko da aka tono shi Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da shi ya koma alade. Mashayi giya, wani mai tonon kabari ne ya tuba, ya ce wai shi ya ga cewa a duk lokacin da ya shiga makabarta da yawan mutane in ya tona kabarinsu sai ya ga an juye shi daga alƙibla. Kuma ya san makabartan musulmi ana turbuɗe mutum ne na fuskanta alƙibla, amma kuma sai ya ga an juye su daga alƙibla, an juya siffarsu ta koma siffar alade. Haka ai waɗannan mashaya giya ne, wanda giya tana nufin duk wani abu mai bugar da hankali. Wata ƙwaya da za ka sha ka fita hankalin kanka giya ce. Wata hoda da za ka shaƙa ka fita hayyacin kanka giya ce. Wata taba da za ka sha ka fita hayyacin kanka giya ce. Alhamru ma khamar al-aqal ko ma khamar al-aqala ko giya ita ce duk wani abu da yake rufe hankali. Ci ake ko sha ake ko shaƙa ake, duk yanda ake yi ko shafawa ake yi a fita hankali, in dai ana fita hankali giya ce. Da haka waɗannan tutulin da kake gani da menene da menene dukkanin su giya ne. Yanke zumunci, mace ta zanka yin yaji ga mijinta, ya faɗi ta faɗi. Idan irin waɗannan akwai laifuffuka da dama waɗanda idan baka fita wannan baka, idan baka shiga wannan baka shiga wancan, idan ka fita wannan ka faɗa wancan, haka Iblis yake. Kai har sai ka kai bisa shimfiɗar mutuwar kama Iblis bai rabu da kai ba. Zan rufe muna da isar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a.
Wanda Iblis ya hudo mishi ta mugunyar shirka, Imamu Ahmad bai bi ba. Iblis ya fito mishi ta aƙidu na bid'a, har yayi gidan yari ana son a cilasta mishi ya yadda Qur'ani ba zancen Allah bane. Imamu Ahmad ya ce Alqur'anu kalamullahi, kullum sai ya mishi bulala 100. Iblis zai bai samu biyan buƙata ba. Iblis ya ci gaba ya sa Imamu Ahmad ya aikata zina ko ya sha giya ko ya aikata wani aiki daga cikin kabirori. Iblis bai samu nasara ba. Iblis ya bi Imamu Ahmad har bisa shimfiɗa shi ta mutuwa. Imamu Ahmad na cikin rashin lafiyar wafati, an ga mutuwa ta halarto shi, 'ya'yan shi sun taru kamar yadda Abdullahi bin Ahmad yake ba da labari. Duk da yake cikin isnadin akwai mutum ɗaya wanda ake tunanin cewa yana da jahala. An fahimci wannan? To Iblis ya ga cewa lalle yana son kuma ya samu Imamu Ahmad. Don haka sai da ya bari mutuwa ta halatta Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya fara suma yana tashi, sai ya bijiro mai Imamu Ahmad ya ce, "O kai na Ahmad bin Hanbali ko?" Ya ce, "Tabbas ka buwaye ni, tabbas kai kan ka tsira, ka buwaye ni, namijin duniya." Yana ɗaɗa Imamu Ahmad. Da Imamu Ahmad ya karɓa mai ce, "To mu ne mu na wasa ne ko wani abu?" Da shi kenan ya halaka. Duk abin da ya shekaru yana yi, hadisi miliyan 3 da ya haddace cikin kai ne, duk sun zan na banza. Da shi dan ya samu sa'a ce cikin sakan sakan na mutuwar shi. Sai Imamu Ahmad yana faɗin la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu, yana a'a, har yanzu dai ban kuɓuta daga shirinka ba, har yanzu dai, har yanzu dai da saura dai. Su kuma iyalin Ahmad suna nan suna ganin jikin Imamu Ahmad na girgiza haka, suna faɗin ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai suka ji Imamu Ahmad na la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu, yana faɗin a'a, har yanzu dai, har yanzu dai, a'a, har yanzu dai. Sai suka dafe kai, irin mahaifinmu mai hadisi miliyan 3 ga kai, wanda ya rayu karantar da Ƙur'ani da hadisi, wanda ya rayu a kai shi wancan gidan yari saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisa Annabi Muhammad da addinin Musulunci, mutumin da duniya ta yi shaida da alkhairi, shine za a cewa ya zo gagara ta mutuwa a ce mai ya ce la ilaha illallah, ya kama la ba'adu, la ba'adu, yana nufin bai faɗi. To laifin menene yake aikata ma Allah? Sai Allah ya ba Imam Ahmad sauƙi, wanda daga wannan sauƙin bai kuma samu wani sauƙi ba sai mutuwa. Yana ɗan farfaduwa haka, sai Abdullahi ɗan ɗan shi ya matso, ya ce, "Ya babana, muna cewa ka ce la ilaha illallah lokacin da muka ga al'amari ya rikice maka, amma kana ta la ba'adu, la ba'adu, me yake faruwa ne?" Sai ce, "Ai ba ku ne nake karɓa mu ba." Ya ce, "Iblis ne ya zo yana ce mini ai na buwaye shi, namijin duniya nake, yana ƙoƙarin ya koɗa ni ya sa ni in yi wani girman kai wanda zai kai ni wuta da shi. Ni kuma yana ce mai la ba'adu, har yanzu ban kuɓuta daga sharrinka ba, sai rayuwa ta fita." Ashe kaga zai bi ka har sai rayuwarka ta fita ko? To haka yake, ya riƙe mu gangan, lalle ne sai ya batar da mu, lalle ne sai ya batar da mu, tunda ya ɗaukan mu Allah alƙawali cewa sai ya batar da mu, to ya yi tsaye, lalle ne sai ya cika wannan alƙawalin. Babu shakka ko Iblis ya cika alƙawali ne ga da yawa daga cikin mutane, domin ko da yawa daga cikin mu babu bisa ga addini na gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.